A ci gaba da zagayen ganin al'umma sun biya haraji kamar yadda ya dace, hukumar kula da tattara kuɗin shiga na cikin gida ta jihar Zamfara, wato Zamfara Internal Revenue Service, da kuma hukumar tsara bayanai akan taswira ta jihar Zamfara, wato Zamfara Geographic Information Service, sun rufe ƙarin wasu gidajen mai da kuma ba da takardun gargaɗi ga wasu kamfanoni. Gidajen man da aka rufe wannan karo sun haɗa da First Jigawa Petroleum da ASM Company da Zamson Global Resources da Salbas Oil and Gas da ke kan titin Bypass Gusau, saboda rashin biyan harajin da ake kira tenement rate na shekara ta 2024. Su kuma waɗanda aka ba takardun gargaɗi sun haɗa da gidan man Shafa da kamfanin Ronchis da Aibasu Oil and Gas da Ramlat Global Academy da Shukura Guest Inn da kuma gidan Bulo na Alhaji Habib da ke tsohuwar Kara Gusau. Sakataren zartarwa na hukumar tsara bayanai akan taswira ta jihar Zamfara, Dr. Jabiru Haruna Abdulkarim, ya ce waɗannan da aka ba takardun gargaɗi sun kasa biyan kuɗin da ake kira ground rate ne.
Muna kira da su su zo su biya wannan kuɗaɗen da ake ce ma ground rent, saboda in ba su biya ba za mu kulle wuraren sana'o'insu. Ba bisa ga son mu ba ne, inda za su biya ba wanda zai ɓata lokacin shi ya je ya ce zai bi mutane. Amma an kai musu wani lokaci ma ma'aikatan mu za ga an kai, in sun je kaiwa akan yi harassing ɗinsu, akan ƙwanzame su da sauransu. Kuma kai ɗan saƙo ka kai saƙo ne, sannan wannan kuɗaɗen kuɗaɗen gwamnati ne.
Dr. Abdulkarim ya ci gaba yana cewa wannan yunkuri nasu yana da manufar samar da gwamnatin jiha kuɗin shiga domin ta ci gaba da kawo ma al'umma ayyukan ci gaba. Sai ya hori al'umma su guji kyamar biyan haraji domin suna ganin ayyukan da gwamnati ke yi da kuɗinsu.
Duk wanda ya zo, ko baƙo ko ɗan ƙasa, ya san cewa jihar Zamfara yanzu ayyuka sun canza, abubuwa ya canza. Duk inda ka zagaya za ka ga ana ayyuka daban-daban, tituna ne, asibitoci ne, makarantu ne, fasar. So wannan kuɗin, in kana tunanin can bayan an ansa ba amfani da su, to yanzu ganin idonka ne in aka ba da wannan haraji na ground rent za a yi ana amfani da shi kuma za a kawo ci gaba.
Zagayen dai zai ci gaba zuwa wasu bangarori. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu, labarun NTA.